Abu na farko, nashru ta'assubul qabali, nashru ta'assubil qabali, yaɗa ƙiyayya, yaɗa ƙiyayya ta ƙabilanci yana daga cikin manufofin Yahudawa, maƙiyanmu kuma maƙiya Annabi Muhammad. Yaɗa bambancin ƙabila. Sannan an samu bayyanan wasu mutane 'yan mishan, wannan karan da riga Hausawa, 'yan mishan, abinda ake cewa 'yan attabshir, wato ƙungiyoyi na Kirista waɗanda suke ɗaukar Hausawan da suka shiga Kiristanci, Hausawa maguzawa da suka yi ƙoƙarin maida su Kiristanci, to sukan ɗauki nauyinsu wajen yaɗa fitina tsakanin al'umma. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye. Wasu lokuta malamai za su yi ta kira ga hukuma, sai ta yi kunnen uwar shegu. Idan abin ya je ya dawo, sai hukuma ta kashe biliyoya da tiriliyoya na kuɗi, amma matsalar ta ƙi zuwa ƙarshe. Saboda wanda bai saurari malamai ba, to dai ƙarshe zai saurari shaidanu. Da wannan muke kira ga gwamnati kai tsaye akan wata kafa da ake kira Jaruma Hausa, yana nan a Facebook, yana nan a wurare daban-daban, YouTube da sauransu. Wannan kafa ta Jaruma Hausa tana shirin cinno fitina da ta fita Boko Haram, tana shirin cinno fitina da ta fita bandit, domin wannan kafa an yi ta ne domin haɗa faɗa tsakanin Musulmi Fulani da Musulmi Hausawa, wanda an san su ne uwa ɗaya uba ɗaya, domin addini ya haɗa su, imani ya haɗa su. So yau an ba 'yan kwangila wannan aikin, suna yaɗa wannan ƙiyayya cewa Fulani ba su da aiki sai kashe mutane, don haka Hausawa su shirya su kama faɗa da Fulani, su ma afkawa Fulani ɗin. Wanda wannan abun ana ganin sa kamar ƙaramin abu, idan ya ɓalle to yadda ka san dam ya ɓalle haka abun zai zama. Don haka muke kira ga gwamnati ta kashe wannan wuta tun tana murhu. Idan wannan wuta ta baro murhu, ko da an sa tankunan ruwa nawa ne, ba za a iya kashe ta ba. Wannan kira na farko kenan. Kira na biyu, muna kira ga malaman musulunci su sauke amanar da Allah ya ɗora musu ta hanyar isarwa jama'a da saƙo cewa wannan kafa ta Jaruma Hausa da waɗanda ke ɗaukan nauyinta da waɗanda suke aiki a ciki dare da rana, to malamai su faɗakar da jama'a akan wannan sharri da ake cinnowa al'umma, ba mu san inda zai tsaya ba. Wajibin malamai ne su tashi tsaye su ɗauki baƙin jini. Idan da yawan ku na san kun haɗu da bidiyo da yawa wanda za ka ji muryar wata mata ta ɓoye ba a ganta ba amma tana magana, ko ka ji muryar wani mutum. Wasu lokuta sukan saka hotona, sukan saka wasu alamu cewa ni suke zagi. A'a, ba ni suke zagi ba, wannan asirinsu da ake tonawa da manufofinsu shi yake musu zafi. Don haka kar a wayi gari wani mutum ɗaya ne kawai yake magana, sai abin ya koma kamar ra'ayinsa ne, wanda wajibin malamai ne su faɗakar da al'umma akan sharri da ainihin ake nufin su da shi. Wannan kira na biyu kenan. Sai kira na uku, wannan muna kira ga al'ummar Hausawa domin ku aka fi zigawa. Muna kira ga al'ummar Fulani domin kuma ana ziga ku ba dare ba rana. Muna kira yadda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, kuna auratayya tsakani, kuna zaman lafiya tsakani, kada wani ya zo ya shiga tsakaninku da jahiliya ku kama faɗa da juna. Annabi sallallahu alaihi ya ce kar ku zama bayana, kar ku zama kafirai, ɓangaren ku na saran wuyan ɓangare. Wannan magana da ake gaya wa Hausawa, mu sani cewa bandit da ake samun 'yan bindiga a cikin Fulani, to ba Fulani kaɗai ba ne. Kuma Fulanin da suke yi ba su kai kaso 5 cikin Fulanin Najeriya ba, ba su kai ba. Wasu tsiraru ne, kuma cikin kowace ƙabila ana iya samun mutanen banza. An yi amfani da wasu adadi na jahilai cikin Fulani wanda su ne 'yan kaɗan, ake hura wannan wutar fitina. To yanzu tun da wutar ta bayyana, waɗancan suna amfani da nasu gefe suna zugo Hausawa cewa Ɗan Fodiyo mutumin banza ne, ɗan iska ne, watsatse ne, A matsayin shi na Bafulatani ya yi amfani da ƙarfinsa ya ƙwace mulkin Hausawa ya danƙa wa Fulani. Ba mu taɓa jin wannan magana ba sai da aka samu irin su Jaruma Hausa da irin kafafe na sharri. Don haka muna kira ga al'umma Hausawa da al'umma Fulani, a matsayinku na musulmi ku yi la'akari da musuluncin da ya haɗa ku, ba bambancin ƙabila ba. Bambancin ƙabila bai taɓa kai mutum aljanna ba. Bambancin ƙabila bai taɓa haifar da alkhairi ba. Idan kowane Bahaushe ya ce zai kashe Bafulatani, kowane Bafulatani ya ce zai kashe Bahaushe, a lokacin da kuke kashe kanku, makiya kuma suna kewaye da ku, suna jira ɗaya ya gama da ɗaya, su kuma su gama da ɗayan. Allah ya gyara zukatanmu. Wannan saƙo mun sauke shi a matsayin amana, kuma Allah ya sa al'umman mu ta kula, ta ɗauki kyakkyawan mataki akan wannan. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya attaqwa, tsoronsa, shine asasi na duk wani mutunci. Ƙarfin ‘yan uwantaka na imani shine abin da ke haɗa tsakanin musulmi. Ƙarfin ‘yan uwantaka na imani shi ke haɗa zuciyar bayi su zama uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙarfin ‘yan uwantaka na imani shi ke sanya soyayya mai ƙarfi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi wannan hanya tasu da kyautatawa har ranar tashin alkiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa mu musulmi abin da ya haɗa mu shine tauhidi, shine kaɗaita Allah. Ba ni da ko shakka masallacin nan yanzu a iya samun ƙabila sama da 10, a iya samun ƙabila a masallacin nan sama da 10. Ba ƙabila ɗaya ke zaune a nan ba. Babu abin da ya tara mu sai tauhidi, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wannan shine abin da ya haɗa mu. Ba ruwanmu da yaren mutum sai idan buƙata.